Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ɗan malam ya ƙi halin malam rago da jelar kare, wani almajiri ya kwaso ‘'yan nawa'u sun haɗu sun hallaka malaminsu a tsangaya. Kwa biyo mu don jin yadda ƙarya ta ƙare bori ya kasboka. Cacar baki kan yankewa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano lantarki da ta haddasa mutuwar marasa lafiya na ci gaba da tayar da ƙura. Ita kuma matar nan da ake zargin ta shiga gidan wasu mutane ta tsafince su ta sake bayyana a gaban alkali. Sai dai da waɗanda ake zargin an tsafince da ita wacce ake zargin sun faɗa a gaban kotu sun tayar da iskokai. Tubabbin 'yan sara suka da suka ajiye makamai suka shiga sahun farautar ɓarayin waya sun lashe takobin yin kare jini biri jini da masu ɗan bida. Za mu kawo muku rahoto kan ƙudurin dokar hana tura yara aikatau da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta fara karatu a kai. A dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau shirin zai faro ne da batun satar waya da ta zama ruwan dare a birnin Kano. Ko yaya aka samu ban iska, matasa kan iya amfani da makami su ƙwace maka waya, idan kuma ka ƙi miƙa wuya su caka maka ɗan bida ko wuƙa kamu ɗaya su barka cikin jini. To amma a cikin matakan magance irin waɗannan matsaloli, mahukunta a jihar Kano sun fara amfani da tubabbin 'yan daba da suka ajiye makamai domin daƙile wannan matsalar. A wani yanayi da Bahaushe kan ce mugu shi ya san makwantar mugu, ko kuma dai da ɗan gari akan ci gari. Amma ko yaya masana yake ganin wannan salo? Za mu ji daga bakin masana a fannin tsaro a shirinmu na gaba. Amma kafin nan ga kaɗan daga cikin irin waɗannan tubabbu da ke shan alwashin kawo ƙarshen wannan matsala.
Duk mutum mai kishi ba zai so ya ga abubuwan da ake aikatawa ba na ɓata gari. Akan abin duniya za a nemi rayuwarka. In baka bayar ba a buga ma ƙarfe ka mutu har lahira akan abin da bai kai ya kawo ba. Tunda muka tuba dole a tuba.
Wa'annan makaman duk yawanci ka ce nasu ne kenan?
Wallahi duk wanda muke kakkamawa ne da su. Ba muna yaƙi ne da zuciyarmu ta musulunci da akan mutum akan wannan waya karama sai kaga an kashe mutum har lahira. Tun da muka taso ba mu san da wannan harkokin ba, mu iya wannan harkokin ba.
To dama dai cin dambun baƙin biri ai sai arna, kuma idan ruwa ya yi ruwa sai kwarawan asali. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. To a nan kuma ɗan malam ya ƙi halin malam wai rago da wutsiyar kare, domin kuwa mai shari'a Hauwa Abba Musa ce ta yi mamakin bayyanar wani almajiri a gabanta, wanda aka gurfanar da tuhumar haɗa baki da wasu abokansa 'yan nawa'u suka harbe malaminsu na tsangaya. An dai gurfanar da Inuwa Muhammad da Abba Rabiu da Yahaya Rabilu bisa tuhumar haɗin baki da aikata laifi tare da uwa uba kisan kai. Mai gabatar da ƙara barista Maryam Halilu Ɗantiye ta gabatar da waɗannan garada tare da karanta musu laifinsu wanda tafintan kotu Muhammad Musa ya musu tarjama zuwa harshen Hausa. Tun da faɗi dai, Inuwa Muhammad ya yi ƙarya cewar wai malamin nasa Isiyaku samun ɗan garkuwa da mutane ne. Su kuma waɗannan abokai nasa suka ɗauke malam suka kutsa da shi wani daji, a can ne suka harbe shi da wata bindiga ƙirar gargajiya tare da ƙwaƙule masa idanu da yanke masa maƙarfafarsa. Mai shari'a dai ta aike da su gidan wakafi tare da ɗage shari'a zuwa ranar 14 ga watan gobe. To amma fa kotun ba ta da hurumi. Can kuwa daga kotun majistiri mai lamba 7 da ke ƙarƙashin Hajiya Halima Wali, kotun ta sake aikewa da matar nan da ake zargi da shiga gidan mutane da yi musu tsafi zuwa kurkuku bayan da ta tayar da iskokai a gaban kotun. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
Yadda kotun ta cika da hayaniyar ta da iskokai kenan bayan da mai gabatar da ƙara Barista Farida Wada ta sake gabatar da Fauziya Abubakar a gaban kotun, ta kuma shaida kotu cewar yau ne aka sanya domin ganin yanayin marasa lafiyar da ake zargin an yi musu tsafi. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajji Halima Wali ta tambayi iyayen 'yan matan kuma sun yi bayani dalla-dalla, har ma mahaifiyar Fatima da Amina ta ce yau kimanin kwana 46 Amina ba ta ba haya ko ba ta fitsari, kuma sun kai ta asibiti an ce ba komai ba. Haka kuma ta ce gidan nasu zuwa yanzu ana ta yin gobara a kufi a kufi. Haka ita ma mahaifiyar Ummu Kulsum ta ce ‘yar tata ba ta ganin kowa sai dai kawai ta ringa jin magana. Ana cin haka a gaban kotun sai yara suka sake tada aljanu. Mai shari'a kuma ta tambayi wadda ake tuhuma, nan take ita ma ta faɗi sharaf a ƙasa.
Haka aka kwashe su aka yi waje da su. Ko mahaifinsu ya ce wasu mutane daga wajen wanda ake tuhuma sun zo wajensa suka ce sun zo ne domin su taimaka musu, shi kuma ya ce bai samu nutsuwa ba. Kotun dai ta ɗage zaman zuwa ranar 13 ga watan 10 na wannan shekarar don faɗar ra'ayinta akan neman beli. Ta kuma ce kada wanda ya sake zuwa gidan sai dai da izinin kotu. Bayan fitowa daga kotun, filin Inda Ranka ya zanta da mahaifiyar Fatima da kuma Amina, wato Bilkisu Maman Usuwa, inda ta ƙarin bayanin halin da suka shiga.
Mu dai ita ta shigo gidanmu kuma ita ce sila, Allah kuma shine shaida. Mu dai ba mu san wace ce ita ba. In dai za a yi magani to ba za mu kwana lafiya ba. Wallahi kayansa gaba ɗaya sai da icin ya rabi wutan. Muna fata gwamnati ta shiga cikin wani al'amari, mahukunta su shiga su taimake mu, ko mu ya ƙare neman magani muke ko ina.
Ita ma mahaifiyar Ummu Kulsum, wato Rumu Sa'u Dauda, ta yi bayani har ma take roƙon al'umma su taimaka musu bisa halin da suke ciki.
Jikin dai ya dan fara yin sauƙi, amma wani lokacin muna zaune da ita ga mutane tana jin maganar su amma ba ta ganin su. Tana jin maganar mutane amma ba ta ganin su, haka za ta ci. Muna cikin firgici gaskiya, muna cikin tashin hankali. Ni ina fata gaskiya Allah ya ba yara lafiya.
Barista Muhammad Tasu Abdullahi shine lauyan wanda ake tuhuma, ya yi ƙarin bayani dangane da shari'ar.
Kamar yadda na gaya kotu, shi sulhu alkhairi ne. Ka nemi mutum ku yi sulhu baya nufin cewa ka aikata wannan laifi, baya nufin cewa kuma baka aikata ba. So da haka ni na kalli wannan zuwa a matsayin kyakkyawan manufa a matsayina na lauya. Wannan kotu ce ta farko ko da hukunci ta yi, saboda haka muna da kotuna daga nan har sufurin kuma sai mun bi wannan kes din.
To an gaishe ka baka noma, Allah ya kiyaye mu. A nan kuma aya cewar an kwance zare tsakanin kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na KEDCO da kuma hukumomin asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Tun da fari dai hukumomin asibitin ne suka roƙi kamfanin da ya taimaka ya dawo da asibitin wutar da ya yanke, wanda suka ce a dalilin yanke wutar ba zato ba tsammani marasa lafiya da ke cikin kulawa ta musamman sun rasu. Asibitin ya ce yana iyakar ƙoƙari domin sauke nauyin biyan KEDCO haƙƙinta, amma fa kuɗin sukan yi yawa har ta kai asibitin yana shiga gararin fafutukar biyan kuɗin. Asibitin ya tabbatar da cewar a wata guda KEDCO kan rubuto musu kuɗin wuta har naira miliyan 100 ga wannan asibiti. Shine ma dalilin da ya sa dole lokaci zuwa lokaci asibitin ke ƙara wa marasa lafiya kuɗi. Asibitin ya bayyana cewar babban aikinsa shine samar da ayyukan lafiya da kula da marasa lafiya cikin mafi ƙanƙantar sauƙi ba domin riba ba, kuma duk abin da marasa lafiya suka biya baya iya biyan ayyukan da aka yi musu. Don haka suke roƙon hukumar ta KEDCO da ta yi la'akari da wannan batu wajen sassautawa asibitin na jama'a. To amma ko da yake KEDCO ta yi martani kan wannan zargi da koke na asibitin, amma daga bisani an fahimci juna an kuma kamo bakin zaren, kamar yadda mai magana da yawun kamfanin KEDCO Sani Bala ya bayyana.
Alhamdulillah, an samu matsaya a tsakaninmu da babbar asibitin koyarwa ta Malam Aminu Kano, inda sanin kowa ne a tsakanin jiya zuwa yau an ɗan samu ɗan matsala wanda hakan ba son ranmu ba ne. A kamfanin KEDCO kamfani ne wanda yake girmama kwastomominsa, yake a ƙoƙarin kyautatawa dukkan kwastomomi. Asibitin ba sa iya biyan mu kaso 100% na kuɗin wutar lantarkin da muke ba su, a wanda hakan ya janyo ɗaukewar wutar. Amma maganar da nake yanzu, a wutar lantarki ta dawo.
Har ila yau asibitin na koyarwa na Malam Aminu Kano ya yi godiya da jinjina ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori bisa ƙoƙarin da ya wajen shiga tsakani tare da tabbatar da cewa an ɗinke wannan baraka. To wannan kenan. Kuma dama aiko tsakanin kwai da dutse ma ana bugawa. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Can kuwa daga Majalisar Dokokin Jihar Kano, majalisar ta yi kira da a samar da dokar ta ɓaci kan tura yara aikatau da ya zama ruwan dare a Kano. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilinmu Yusuf Bala Abdallah.
Tun da fari dai ɗan majalisar dokokin jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi, Honorable Suleiman Mukhtar Ishaq ne ya yi wannan kira a yayin zaman majalisar na yau, inda ya nemi majalisar da gwamnatin jihar Kano su haɗaka su bullo da wata doka ta musamman ta gaggawa domin dai daƙile kwararowar ƙananan yara mata da ƙauyuka zuwa birane domin dai aikatau. Inda ya ce wannan al'amari yana ciwo al'ummar jihar Kano tuwo a ƙwarya matuƙa, don haka inemi a yi doka ta gaggawa Domin dai daƙile kwararowar ƙananan yara, musamman ma mata, zuwa aikatau gidajen attajirai.
Wannan matsala ce wadda ta dami al'ummar mu gabaki ɗaya, ɗebo yara ƙanana, kuma mafi ciwo ma masu ƙarancin shekaru, waɗanda wasu ma za ka ga ba su wuce shekara 6, shekara 7 ba, a lokacin da suke buƙatar kulawa ta iyayensu. A wannan lokacin ake ɗaukar su a kawo su cikin gari, wanda matsaloli da yawa suna faruwa waɗanda ba na so in fito midiya a faɗe su. Ana yi wa yaran nan fyaɗe domin suna da ƙarancin shekaru, suna komawa iyayensu da ciki. Shi yasa ne kira ga majalisa cewa lallai mu sauke wannan nauyi na al'umma, nauyin da Allah ya ɗora mana, mu yi wani abu dangane da daƙile wannan harka ta kai yara wannan aikatau.
Shi ma dai ɗan majalisa mai wakiltar Rano, Ibrahim Malam Rano, ya nemi gwamnatin jihar Kano da majalisar dokoki da ta kafa wani kwamiti kan ibtila'in da ya afku ga al'ummar mazaɓu takwas da yake wakilta sakamakon iska mai ƙarfi da ta faru a yankin.
Ƙudiri ne wadda ya shafi al'umma ta mazaɓu takwas da nake wakilta a cikin 10, wadda suka haɗu da iftila'i na rusau sama da gidaje 300 wadda suka rushe a wannan sanadiyar guguwa da aka yi aka rasa rayuka. Gwamnatin jihar Kano ta naɗa kwamiti da majalisar dokoki ta jihar Kano su je su binkita wannan mazaɓu namu da wannan iftila'i ya same su, kawo mana ɗauki.
To ai dama ai an san da wuyan biri, amma ake ɗaure shi a ƙugu. Daga jihar Niger kuwa, gwamnatin jihar ce ta saka dokar tantance huɗubar duk wani limami ko malami kafin ya hau mumbari. Gwamnan jihar ya ce ya ɗauki matakin ne domin magance matsalolin tunziri da wasu malaman ke yi a mumbari. Ko yaya ra'ayin al'umma kan wannan mataki? Me ra'ayinku kan dokar tantance malamai kafin wa'azi ko huɗuba? Ku shiga ku ajiye mana ra'ayinku a shafinmu na Freedom Radio Najeriya a Facebook. Sai mun ji daga gare ku. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bin salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.